Babu shakka duk wanda ya zo Sokoto dole ne ya yi Hausa ko kuma ya Sokotanci, to ni dai Bakano ne. To da farko To saboda haka, da farko ina miƙa gaisuwar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kun san tun lokacin da ake zaɓe, ake nema a zaɓe shi, muka ce Bola Ahmed Tinubu ainihinsa ɗan Kano ne. Wannan Asiwaju da kuke ji sunansa Ashiru. Wannan Bola ɗin, kun san Yarbawa ba su yi faɗa faɗa ba. To sunansa Faɗa. Tinubu kuma ai Tanimu ne. Saboda haka shugaban ƙasa ya ce in gaishe ku. A yanzu haka yana ƙasar Indiya, amma mun magana da shi a waya, ya ce yana gaishe ku.
Muna amsa.
Kuma ina ba ku albishir. Jiya-jiyan nan kotu mai ɗaukaka ƙara ta yanke shari'a, domin kun san jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour Party sun kai shi ƙara, wai ba su yarda ya ci zaɓen shugaban ƙasa ba. Amma jiya kotu ta yanke duk abubuwan su da suke kirari a kansu, kotu ta yi watsi da su, ta ce ikirarinsu ba gaskiya ba ne, hujjarsu babu hujja. Shugaban ƙasa ya riga ya ci zaɓe, sun tabbatar masa da ya ci zaɓe. To saboda haka mutanen Sokoto, muna gode maku, kuma Allah ya saka maku saboda zaɓe da kuka yi na shugaban ƙasa da na gwamna da na 'yan majalisar tarayya da na jiha.
Amin.
Sannan kuma kuka zaɓi tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma babban sanata yanzu, Sanata Aliyu Wamakko. Kamar yadda aka yi bayani, abubuwa biyu ne suka kawo mu wannan jiha taku. Na farko, mu ma mu sa tamu addu'ar da kuma biki na cika shekara kwana 100 kacal a gidan gwamnati da kuma aikin gwamnati. Sannan na biyu kuma mu rarraba kayayyaki ga wanda ambaliyar ruwa ta shafa a shekara da ta shige. To babu shakka shigowa ta Sokoto, ni ganau ne ba jiyau ba.
Na'am.
Babu shakka an samu ci gaba, ƙarin ci gaba wannan jiha ta. Yadda na gani, kaga idan an ce ga ɗa na gari ya yi abin kirki, tambaya da za ka yi shine, wai wane ne mahaifinsa ne? An ce barewa ba za ta yi gudu ba, ɗanta ya yi.
Rarrafe.
Kun san ni Hausa ta Kanawa ce.
Rarrafe.
To saboda haka ba mu yi mamaki ba, domin distinguished Senator Wamakko, wanda ya shekara 8 yana mulkin wannan jiha, ya kawo ci gaba ga wannan jiha. To kuma ga ɗansa Dr. Ahmed, shi ma zai zo zai kawo ci gaba da ci gaba da ci gaba da ci gaba.
Saboda haka muna gode maka. Wannan gwamna naku, duk da dai ba mu kammala bincike ba, amma daga labari da muke samu da ɗumi-ɗuminsa, wannan gwamna matashi ne, wannan gwamna mai ilimi ne, wannan gwamna ya san abin da yake, wannan gwamna dattijo ne, wannan gwamna gwamnan gwamnoni ne.
Uku.
Kuma abin da muka fahimta shine kusan ce wannan gwamna yana gaba da gaba a cikin gwamnoni a wajen yi wa al'umma su aiki. To ni dai na san nan da shekara 4, to, Sokoto dai sai ta ci gaba, ta ci gaba, ta ci gaba, ta ci gaba, Allah ya. Sannan kuma ƙarin shekara 4.
Yawwa.
Wannan roƙonsa ma za ku yi, mu ma za mu roƙe shi, ba sai yi kamfen ban Allah ya yarda zai shiga wannan shekara 4. To waɗanda ambaliyar ruwa ta samu, muna roƙonku, yau za ku karɓi kayan abinci iri-iri kamar tallafi daga gwamnatin jihar Sokoto da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya. Za ku karɓi kayan abinci, za ku karɓi kuma kayan gina gidaje. Muna roƙonku kada ku sai da wannan kaya, ku yi amfani da shi domin taimakawa rayuwarku. Allah kuma ya ƙara taimakonku.
Amin, amin.
To onon Fulɓe, min dai mi wi'i nde ngarmi Sokoto fuu na mi wolwidi e dow Fulfulde. To an Pullo mo ndiyam mo'ini, amma ndiyam ɗumantake wuro maaɗa, ndiyam wari baali maaɗa, ndiyam wari be'i maaɗa, ndiyam wari na'i mooɗon. To hannde ɗum waddani on ko nyaamaton, hannde ɗum waddani on ko nyiɓoton gureeji mooɗon. Mi nodda on mbaɗanon gwamna mooɗon Docteur Ahmed Aliyu, toroɗon Allah, Allah wallita mo, Allah yaaru mo yeeso, onon ma Allah yaaru on yeeso. To jama'a, assalamu alaikum.